Kuma ba kuna da gaskiya tun daga inda na a guda biyu na sa alama. Inda na diba a farko nan ne inda na tashi. Kuma tafiya ta yi tafiya ta gagara shigowa. Sai na tsaya a can. To duka Allahu musta'an. Wa alaikum assalam. Bima hafiza Allahu ayan. A hafizatun ko a can kenan. Ma'anar ijimali ne. Bai ma san inda yau tambaya ba. Cikin wa? Ba nan da yake ma'anar ayatai ko nahar kalimatu ayati ma'anar ayatai. To na ga hafizatun dalil gaibi bima hafizallah na gan shi sai mai tambaya kuma ba nan wurin ba. Wa fi siyaqil kalam me matsalan ma'ana siyaqu a sigan magana siga ma dai larabcin ne a jerin wa fi siyaqil kalami ma yushiru ila mahdhufi. A cikin maganan akwai wani abu da ke ishara zuwa ga wani abu da aka goge shi. Idan ka zo kana magana kana magana sai ga akwai wani abu da aka goge a nan. Ko da Hausa aka ce makaho tsallako, ko tsallako aka tsaya ba ce ba rami ba tsallako. Me na tsallako in ba da akwai wani abu ba da za a tsallake? To a cikin magana akan faɗi magana lalle akwai wata kalma idan ba a sa ta ba akwai ta an yi isharar ta masana sun san ta. Amma duk masanin Hausa ka ce tsallako mana ya so akwai mushkila da za a tsallake. Ce ka ga in babu rami me na tsallako? To saboda haka nan ya ce maka shi ma na wa fi siyaqil kalami ma yushiru ila mahzufi yufhamu, ana gano wannan abun da aka goge zimnan a cikin magana. Wadhalika anna sana'a alaihinna min qibalillahi ta'ala yastawjibu min ar-rajuli ikramil mar'ati as-salihah. Sigar kawai da aka ce aka kira su hafizatu, aka kira su qanitatu, aka kira su, aka kira su. To a sigar magana anna sana'a yabon su da aka yi ɗin nan daga wajen Allah sun samu irin wani yabo. To wannan yabo yana nuna lalle dole a girmama su. Akwai ishara mai nuna yastawjibu min ar-rajuli ikramil mar'ati as-salihati wal ihsani ilayha war rifqu biha li dha'afiha. An haɗa tambayar ta ɗayan da ta biyun ma. Tashi tashi. Tafi ka je ka yi alwala ka dawo. Na'am. Kai naka ne na biyun, ni na kila ba na biyun ne ba. Naharu akan waye? Karanta farkon naharu. Wadal hajaru fil firashi na to me matsala? Wala yakunu, wala yakunu yi an ce a ƙaurace masu. Matar da ta bayyana rashin ɗa'a aka ce lallai a ƙaurace mata ko a ƙaurace masu. To ƙauracewa wanne iri? Akwai wata ƙauracewa a cikin musulunci da aka santa ita ila'i. Ita ce? Ko a'a wata ce? Sai ice ba wacce ta ila'i ce ba. Wannan ƙauracewa kada ya zama kamar na ila'i. Ila'i wajen wata 4 ne. To amma irin wannan na rashin ɗa'a baya kai wata 4. Sai eh ko a'a? Ka gane? To shi kenan.
Eh eh. A ila'i kuma ba ka je ka nemi shi ta ababinsa ba. Yana nuna ma ka san shi. Saboda haka nan na ya ce maka wannan wanda ka sani a fiƙo. Ko kai ma ana karatun fiƙo fita kake. To saboda haka nan ila'i akwai shi a risala, akwai shi a Iziya, akwai shi a Irshadu Saliki, cikakken yadda yake yin sa ana sanin sa a fiƙo. To shi ma kansa mai wannan tafsirin yana da littafi Minhajul Muslim. In ka je za ka ga madatul ila'i a cikin aure. Ga ila'i, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Wannan suna ne na istilahi ila'i. In ka nemi ma'anar ila'i rantsuwa ba zai baka ma'ana ba, wani hukunci ne, wata mas'ala ce. Shikenan. Yanzu dai sai a haƙura sai a tafi. Shikenan. Hadha ma tadammanathu hadhihi al-aya al-azima ar-rabi'atu was-thalathuna. Wannan shine abubuwan da wannan aya mai girma ta tattaro. Wacce? Aya ta 34. Ta wuce kenan, ta baya ne. Amma al-ayatu thaniya al-khamisatu was-thalathun faqad tadammanat, ita ta ƙunso hukuman ijtima'iyya, ta ƙunso hukunci na zamantakewa akhar. Sura sura ce, suratul nisa'i. Wato kullum wannan rayuwa da ake yi a tsare yake, Ƙur'ani ya masa filla filla, malamai suka ɗebo shi daga cikin Ƙur'ani suka kawo shi kusa da mutane. In ƙwaƙwalwanka ba ta kai ka iya fahimta Alƙur'ani ba, sai a ɗauko shi a kawo shi kusa. Shi ma kansa malamin ya ɗauko ya kawo shi kusa kusa na zamantakewa. Ya yi littafinsa na fiƙihu mai suna Minhajul Muslim. Littafin ya tara abubuwa. Ijtima'iyyan akar wa huwa in hasala shiqaqun, idan aka samu saɓani baina zawjin wa imra'atihi, tsakanin miji da matan shi, fa asbaha ar-rajulu fi shikkin wal mar'atu fi shikkin akhar. Wai yaushe za a haɗu? Aka samu ainihin mata na tudu wa mijin na wani tudu. Wannan ya ja ya tsaya ya ƙi tsallakowa, ita ma ta ja ta tsaya ta ƙi tsallakowa. Fala talaqi bainahuma, babu haɗuwa a tsakaninsu. Wala wifaqa, ba su samu wata matsaya da za su haɗu ba. Wala wi'ama, babu ɗinkewa, wannan ya janye nashi, wancan ma ya janye nashi, a haɗe a ɗinke ciwon saɓanin ya warke. Wa zalika li su'ubatil hali, saboda lamari yayi ƙamari. To duk inda abu kai ƙamari, Alƙur'ani tibyanu li kulli shay. Kawai matsalar da take damun mu yanzu ba Ƙur'ani ake bi ba. Kowa zai bi Ƙur'ani in shi ne da gaskiya. Idan ku baya da gaskiya, a'a, a kalli maslaha. Bai da gaskiya kenan. Wanda hatta a maslahan ba da tun da ke za ka iya hukunta ce shi bai da ba. To ya za ka yi masa? Sai ka ce je ka abunka. Yi isa sulhu yau ike da wuya. Duk wanda ka taɓa shi, ka yarda da Allah ce ni ko na yarda da Allah. Duk abin da ba Allah ba ya duk ƙarya ne. Ita ma haka, amma ka zo ka nemi haɗa su ce a tafau. Li sa'ubatil hali. Menene abun yi? Aka ce at-tariqu. Fa-tariqu ila halli hadha al-mushkil, hanyan warware wannan matsalar. Ma arshadallahu ta'ala ilaihi, shine abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya ta zuwa gare shi. Wa huwa an yab'atha waliyul zawjati hakaman min qibalihi, shine waliyin matan ya turo mai hukunci daga ɓangarensa. Saboda haka nan ba za su haɗu a wurin mutum da ba. Duk girman mace in ba ta da waliyi, to gaskiya Ta zama abun nan har ɗanta zai iya zama waliyinta. Ɗanta. Tunda da abin da ake lura walittaka wanda ya tausaya mata. Ka san ko ba mai tausayinta ba mai goya mata baya irin ɗanta. Sai dai shi ita kuma a ƙa'ida ta addinin musulunci in ɗan mace ya magana to ta karyo ta bi shi. Tunda shi ne tsayayye a gare ta. Hakaman min kibali. Wa yab'athu waliyyu zawji, shi ma waliyin miji sai ya turo hakaman min qibli. Ai kaga wannan yake nuna ba a bawa, ba a ɗaukar ya a ba mutum. Dole ina mai gidanka wanda kake ganin darajarsa, wanda in abu ya ƙamari ba za ka tsallake maganar shi ba. Idan ka tsallake maganar shi to ka kangare, ka koma na bakin Larabawa khali, alkhali'u tsinanne. Da daɗi ba daɗi akwai mutumin da in ya ce wane kaza za a yi to dole ka yarda. Shi ba zai cutar da kai ba, ba zai goyi bayan a cuce ka ba. Ka san shi, ya san ka. Inda haƙƙin ka ya maƙale shi ne zai tsaya maka. In ka ce duk duniyar nan ba ka da shi kai kai kaɗai ne, to lamarin ka ya ɓaci, ba mai hulɗa da kai. A zaman kanka kake, a to kai ko ba za a hulɗa da kai ba. Kana da ‘yanci, kai baka da wanda zai ke sa ka ba wanda ke hana ka, ba mutum kake ba. To wannan, aw yab'athu zawju nafsahu, ko miji ya tura kansa ma, kenan zai yiwu hakaman. Wa tab'athu zawjatu aidan hakaman. To har yanzu dai ana nan mijin zai tura da kansa, don wancan waliyin miji ake magana, shi zai tura. To wannan mijin da kansa zai zace ga mai min hukunci, duk abun da ka je ka ga yayi ka zartas. Na yadda da hukuncinka. Ko me ka zo, in ka ce kuɗi sun hau kaina shi kenan. In ka ce in yafe, na yafe. In ka ce in yi kaza, na ke je ka duba, na san ƙwaƙwalwanka, na san fasaharka, na yadda da abun da ka hukunta. To miji na da abu biyu kenan. Waliyansa zai iya, a'a ko shi karan kansa ya tura. Min qibaliha. In aidan min qibali, na bari in karkar aw ya ba'asu zawju nafsahu hakaman wa tabi'al ko wa tab'asul mar'a aidan hakaman min qibaliha. Na'am, faɗi magana.
Inda miji zai tura.
Hakan.
Inda aka ce waliyan da kuma.
Eh, ci aka ce akwai zaman daɓi inda wali kam ai kaga ba zai abu na ba. Zai zama dai ko dai da wali kuma sannan duk mutumin kirki ai bai tsallake maganar baban shi. An babansa na ce akwai wanda ya fi shi. Ai wannan ma gairu maqulu ko? Yawwa. Wanne?
Aka ce ina yin tambaya inda kai wani ba su zawju nafsahu hakan.
Eh, shi zauji da kansa zai zaɓa. Zai zaɓi haka mai tura.
Ba ana nufin ya je ka.
A'a, ba wannan ne da kansa. Shi ma tura kowanne zai tada hukunci. Yanzu misali, wa imma ka tura mahaifinka, wa imma ka tura ni a madadin mahaifinka. Duk abin da na je na ga ya dace kawai zan zartar. Ban ko tuntuɓarka. To haka.
Shi ne waliyin na da baya tura wani kenan.
Eh. Eh.
To shi da
Ko ina nan ko ba nan, ni kuma abin da ni kuma nake ce maka ai ka ko mutum mahaifinsa na ba zai iya sa wani ba. Eh?
Inda ma zai yi ne nake
Eh, shi ne ɗin mutum zai iya turawa, ai kaga da gani baya nan, ni ma na ki fito da ce babu ko in ce ma ga yadda abin yake saboda haɗarin abu. Ka zagaya da zagaya. Ko ka ɗona ni wai na ɗona nawa ɗorere saboda ana ja zai ɓalle daga gare ni. Ko ba haka ba, saboda irin wannan hukunci na da haɗari. Yawwa. Saboda wannan hukunci in ka je ka dawo za a turke ka tambaye ka. To.
To kaga nan ita ma tana iya tura hakaman, kaga madadin waliyi duka an yadda ma har watan ita ma matan tabba asu aidan hakaman ba ce waliyi ba.
Wannan na farkon an ce wa huwa ya ba da wani.
Yawwa, ɗaya kenan hakaman. Na biyu kuma zauji ɗin da zai tura hakaman da kansa. Ita ma matan waliyin matan zai tura hakamu. Ko kuma ita matar ta zaɓo hakamu. Ka gane ko? To haka. Tunda kowanne ya tabbatar da shi gashi a rubuce ba dama mu kauce masa. Shine wa huwa an yi ba'asa waliyul wa waliyyu an taba asal mar'atu an taba asal zawjatu aidan hakaman min qibaliha. Kafinta a baya can kun duba ce an yi ba'asa waliyyu zawjati hakaman. Kaga kowanne na da guda biyu. To sai mu gangara. Aw ya ba'athul qadi kadhalika al-kulli ja'iz ko alƙali ya turo. Aw ya ba'ath al-qadi kawai ba. Alƙali ya ji abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Aka ɗauko kes aka zube musu, an samu kaza, an samu kaza. Ya duba lamarin abu ya ce wane wane ku je ku zauna ku kalli wannan matsalar, duk abin da kuka yanke ku kawo mu a rubuce. Ƙadi shi ma zai turo, tunda ƙadi ba hakkinsa gari anguwa ta zauna lafiya. Kazalika kullu ja'izu, ai haka duka ya halatta. Na farko guda biyu kenan. Wannan ya tura wali ya tura wali ya tura. Na biyu mijin ya tura, matan ma ta turo. Na uku alƙadi ya tura. Dukka ya halatta liqaulihi ta'ala fa ba'athu wa huwa yukhatibul muslimina. Wannan ina magana da musulmai ala sharti an yakuna al-hakamu adalan. Zan dan kuma baka wa huwa yukhatibul muslimina. Ina magana da musulmai ala sharti an yakuna al-hakamu adalan. Lallai wanda za a turo yi hukuncin nan ya zamo mai gaskiya ne, wato adali ne, ba gaskiya zalla ba, ina ma da addini. Aliman, masani akan mas'alan da ake magana. Ba za a duba shigarsa ko matsayin da yake riƙe da shi a sashi mai hukunci. A'a, labudda a duba iliminsa. Sannan banda aliman basiran, ya goge wajen raba rigingimu. Allah sarki musulunci, rashin gata ne ya zama kan gashi nan a zube. Addinin ne bai da gata, ba a kula shi, ba a ma harka tare da shi. Ana iya ɗaukan hukuncin masa wanda aka dama. Ya sani ko bai sani ba, shi ma haka baya gare in ma an san haka ba zai yi abin da za su ji daɗi ne. Aliman basira hatta yumkinahu al-hukum, har ya samu daman yin hukunci. Wal qada'u, da yankewa bil adali, kaga cikakken wurin tsayawa. Fayadrusu, shi wanda aka tura din, fayadrusu al hakamani al qadiyya, su hakamani su karanta matsalar. Kaga za su nemi a zube musu abin da ke akwai. In suna bukatan ganin ita matar su zo su kirawo ta su ji menene daga farko har ƙarshe. Shi ma mijin ya zo su kira shi su ji abin da yake magana. In ba su gamsu ba su tambayi maƙota, su bi duk hanyar da za su bi su ƙaƙulo gaskiya don su yi hukunci da gaskiya za su bi. Wanda hukunci sai an karaɗe, sai an zagaye, sai an dube, sai an duba sararin mas'alan da za a yi hukunci, sannan ko mutum na da ilimin mas'alan can awwalan. Ma'a tarafayin niza'i, tare da ɓangarori guda biyu Masu ja in ja da juna. Wa yata'arafani ila asbabi shiqaqi, su nemi sanin dalilin wannan saɓanin. Wa ba fi nafsi zawjaini, kuma su nemi sanin abun da yake a ran wa'annan ma'auran guda biyu, min rida wa hubbi, na yarda da ƙauna. In akwai wata tsohuwar gaba ma za su iya sanayya. Wa karahiyatin wa sakhatin, da kuma ƙyaman juna, fushi da juna, ƙiyayya. Thumma yajtami'ani ala islahi zatil baini, sannan su haɗu wajen gyara tsakani. Kaga wannan matsala ba ta ƙaru rana ɗaya ba. Ba za a yi ta shaf shaf ba. Shaf shaf wanda in ka san dama ko ma kayan hukunci ba yadda za a yi ba, don haka ba ka ɓata kanka lokaci, a yi shaf shaf ku yi gaba. Fa in amkana zalika fiha, in wannan ya samu a wannan matsala shikenan, sulhin kenan. Ala islahi zatil baini. Fa in amkana zalika fiha shikenan sai a yi. Wa illa, idan suka ga, suka bi, suka hau, suka juyo, suka tambaya, suka bincika, suka fattasha, farraqa bainahuma, sai su raba tsakaninsu. Kaga biridar zaujaini, duka mata ta yadda, mijin ma ya yadda da duk abin da suka zarta suka hukunta, ba magana ɗaga magana. Ma'al ilmi annahuma idza sabata lahuma zulmun, in azalunci ya bayyana gare su, aka samu mijin na cutar da matar, ko aka samu matar ke cutar da mijin, ahaduhuma, fa inna alaihima an yutaliba bi raf'i zulmi, lalle za su nemi ɗauke zalunci. Mai zaluncin nan dole ki daina yin kaza. A'a, matar ce, to dole fa ta daina yi, mai mijin kai ya daina yi mata kaza, kuma ko ya dinga yi mata kaza. Ya ɗaliba bi raf'i zulmi. Fa in kana zawju huwa zalimu, idan mijin ne azzalumi, falyarfa zulmahu, ya ɗauke zaluncinsa. Ai kaga nan kowa ka tambaya kafin a yi hukunci zai ce ɗan uwansa ne azzalumi. Ita za ta ce shi ne azzalumi, shi ma zai ce ita ce azzaluma. Bal yarfa zulmahu wal yu'addi ma wajaba alayhi. Miji ne yanzu ya kawo ya ci gaba da bayar da abin da ya wajaba gare shi. Ba zai koma tun da yake an yi nasara a kansa bari juya magana ko ya dawo da niyyarsa ya rama. Haka ta yi masa, ta bi nan, ta bi nan, ta ka da shi, to bari ya canza usulubi shi kuma ta wata hanya, shi ma sai ya cutar da ita. Wannan muskilan da ke damun mu kenan, idan aka yi faɗa da juna ba a so. In an zauna an tabbatar da laifin mutum, ce to shi kenan ya janye, Allah ba da haƙuri, amma fa sai ya rama, sai juya magana. To su duka gaba ɗaya Allah suke nufi. Shi ne dama aka ce idan dai Allah suke nufi, yuwaffiqillahu bainahuma. In ku babu Allah a tare da su, to ba za a dace ba. Wa in kanatil mar'atu, imma tace hiya zalimatu, fa innaha tarfa'u zulmaha. To lalle ne sai ta ɗauke zaluncin nata, ta daina yinsa. Aw tufdi nafsaha, in ta ga ita tana da hanya guda biyu, ba za ta iya barin wannan ba, ba za ta taɓa yadda wannan ba, to sai ta fanshi kanta. Bimali, da dukiya, fa yukhali'uha bihi, shi kuma ya kwanto ta da kansa daga gare shi. Ya miƙa mata ragamarta, dukiya ce gata zaujuha, zai mata hulɗi, sai ta dawo masa da dukiyarsa. هذا معنى قوله تعالى وإن خفتم شقاق بينهما. والخوف هنا بمعنى توقع.
Shine aka ce ma bai ya kamata ce ka ta fanshi kanta, ba shi ne hul'i ba. Aka ce ta daina masa kaza, sai ta yi haƙuri da kaza, haƙƙinsa ne kaza, ta ce ta bata yadda ba. Ba ta bari ba. To ka ganin sai ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, mayar masa da dukiyarsa. In ta kawo dukiya, ce to karɓi dukiyar ka kai. Ko waliyin sai karɓa. Eh. A duk inda ta kama za a zauna da su daban-daban. Tunda ai haka ƙa'ida take. Bayan an zauna da su daban-daban an ji na kuwa, sai a zo a zauna da su haɗe gaba ɗaya. An kuma suka tashin farko ma za su iya haɗa su, su kowanne ya faɗi, ba sa jin tsoron rikicin juna. Tunda galiban ne aka fara zama da juna ana magana, wannan ce ƙarya ne, kaza ne. Wannan na cikin magana ya tare shi. To kaga kwanda su san lamarin tukuna. Za su iya yi daban-daban. Sannan kuma su zo in ta kama a haɗa su, a zo a haɗa su. Bainahuma i kaga nan saki ne za a yi. Eh? Wakilan ko ba sa wurin. Yanzu abin yayi kamari ba za abin da ba, kawai wakili ce to yanzu kai me kake gani? Ce ni ina ganin kawai a raba tsakanin yaran nan. Kace to shikenan a raba, to shikenan a raba. To saboda haka nan yanzu kun tabbatar masa da saki guda. Shikenan dole ya karɓa. Ita kuma ta tafi ta je ta yau. Wannan babu komai, sun ga matsala za ta yi wa haka. Amma in ya zama akwai cutan juna, ba shi ne aka ce to za a ce wa mai yin cutan ya bari ba. Miji dole ya ɗauke, tun da kaga dama shi ke nema. Ita mata aka ce ta ɗauke zalunci, ta ce ita ba za ta iya ba. Don haka nan ba za ta iya ainihin kullum da safe ta tashi ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. To kaga nan kawai sai ce to yanzu mai da masa da kayansa. Oh hakima, oh wajen naɗa hakiman? Eh? Eh. Ah, wannan ai bari in ga wurin da magana da nake faɗi haka take, ina ne baya da ko? Layi na farko ne tun farko. Ya ji tami'ani ala islahi zatil bayni fa in amkana fihi ma wa illa farraqa bainahuma, ba shi ba. Shine fa in amkana nan abin da ake magana gyarawan ne. Kaga tun farko aka ce eh wa bima fi nafsi zawjayn, kaga can da aka ce fa inna ila asbabi shiqaqi, za su karanta dalilin saɓani, wa bima fi nafsi zawjayn, kuma su karanta ra'ayin masu auren guda biyu, min rida wa hubbi, shin sun yarda, akwai yarda a tsakani, ko a'a akwai kiyayya a tsakani, wa sakhatin. In suka gamsu da wannan ma, thumma yajtami'ani ala islahi zatil bayn, kaga nan dole za a kira su. Kaga don zan zauna a don a gyara tsakani, a ce to ga kaza ga kaza, bayan an yi cikakken karatun matsalar. Yajtami'ani, amma da suna daban-daban, ala islahi zatil bayn, in sun iya sasanta tsakaninsu, kaga nan suna nan a zaune a gaban su, ga wakilin wannan, ga wakilin wannan, kowanne a karanta masa ga abin da ke akwai. Bayan sun gama ittifaki, sun yi cikakken mitin a tsakaninsu, to shikenan abin an gama. Fa in amkana zalika, shikenan lafiya lafiya fiha. Amma suka zo suka bokkare, wa illa farraqa bainahuma, kaga du'a majalisa sai raba tsakaninsu. Ku ce to yanzu kai sallame ta, shikenan kai abin nan ɗinka in, amma ba zai hana kuma in ita ce bajen ɓangaren ta ce to za ta biya abin da za a yi hulɗi. Farraqa bainahuma bi rida zawjaini, ita ma ta yadda arabu, shi ma mijin ya yadda arabu. Ma'al ilmi annahuma idza sabata lahuma zulmu ahadihima, amma fa mun san in zalunci ya faru daga ɗaya, fa inna alaihima an yutaliba, alƙalan kenan za su nemi bi raf'i zulmi. Fa in kana zawju huwa zalimu falyarfa zulmahu wa liyu'addi ma wajaba alayhi. Kaga a wajen zaman kenan.
Wa in kanat al mar'atu hiya zalima fa innaha tarfa'u zulmaha. Kaga za ta daina zalunci, ita ce take da hanya guda biyu. Aw tafdi nafsaha, ko ta fanshi kanta bi mali, shi kuma mijin fa yukhali'uha, shi kuma ya kwance ta bi zawjaha. Shi kenan ai.
Yana nuna shi mijin a nan ba a ba shi dama.
A'a, ai shi dama ya ce yadda da wanda ka tura. Ka tura ni me kuma na ainihin abin na yanzu zan yi hukunci a kanka. Ka gane ko ba za ta ka yadda ba ko baka yadda ba, ni da wakilin ka yanzu. Za ka samu matsala in kai ne azzalumi, abin da za a ce maka daina zalunci. Ka daina kaza, ka daina kaza. Ka dinga dawowa da wuri, ka dinga, ka dinga. Dan kuma ita ce za a ce to ki dinga masa kaza, ki dinga masa kaza. Ta ce ita ba za ta iya ba, to tana da dama. Ta ce to fanshi kanta. Ba za a ce miji ka yadda ta fanshi kanta ba, na me za a tambaye shi? Wannan shine maslaha. Eh? Na ji rab'u zulmi. Za a yi? Eh, wajen zulmi? Eh, ai kaga shi miji za ta ɗauke zalunci. In miji ne kaulan wahida dole daina zalunci. Kaga bai daina zalunci ba, kaga shi saki ne kawai zai. In ya saki kuma ai ba wani kura, ba wata bita da kulli. Amma ita ta ce ba za ta yadda ba, ita ce dole kura za ta zo don ba ta iya sakin kanta. Aw tafdi nafsaha bimalin fa yukhali'uha shi mijin bihi zawjaha. هذا معنى قوله تعالى وإن خفتم شقاق بينهما، أي معنى وجهنا. والخوف هنا شيء بمعنى التوقع الأكيد بما ظهر من علامات ولاها من دلائل، فيعالج الموقف قبل تعزم الشديد. شنو إن خفتم شقاقا؟ Sai wato an zo aka ga iya alama kowannen su bai da niyyar saki, ma'ana sakin matsalar. To shine ai za a yi irin wannan zaman. Shine yake fassara menene khawfu, me khiftum. Da shine ya ce ma'ana at-tawaqqu, sa'arin za a samu mummunan al'amari, al-akidu tabbatacce, bima zahara, saboda an zauna da su, an ga alamomi, an ga abin da yake fita daga bakin kowa ko an jike. Walaha min dala'ili, to nan sai akwai yu'alajul mawqifa. To maimakon a ce a sasata su, a yi musu dole su koma su ci gaba da zama, akwai alama wannan bata saki ba, akwai alama wancan bai saki ba. Wa yu'alajul mawqifa qabla ta'azzumi, kafin yayi ƙarfi mai tsanani. Ai ma maganar da aka faɗi ba faɗe ta ayan ba, an faɗi yadda za a yi sai ga maganar ayan. Shine fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Aka ga riga an faɗe shi, sai dai ga hujjar abun da aka faɗi. Li'annahuma a'rafu bi hali zawjaini, su hakamomin tunda su ne suka fi kowa sanin halayyar mazajen guda biyu, ma'auran guda biyu, min ghairihi ba, balle sun zauna sun karanta harkar. Tunda ai ba a yadda ba ka dinga bibiyan zaman iyalin mutum, hadda za ka iya yin hukunci ka san komai. Wa qawluhu ta'ala in yurida islaha, fa innahu ya'ni al-hakamaini, hakamaini kasan akan samu mai hukuncin, wannan mai hukunci yana kare mai gwarzonsa ne, wancan ina hukunci yana kare ainihin gwarzuwarsa ce. To kaga ba gyara suke nema ba, kowa yana neman ya fita kada ya samo na ƙasa ga wanda ke wakilta. To fa innahu yani al-hakamaini yuwaffiqillahu bainahuma, zaga Allah ya fitar masu yadda za su yi, sai kaga Allah ya haɗa tsakanin junansu, kowa sai kaga sun tafi akan ra'ayi guda ɗaya. In kana qasduhum al-islahu, in dai har manufansu gyarawa, wal jam'u bainaz zawjaini, Wa izalati shaqaqi, da kawar da saɓani, wal khilafi bainahuma, fa inna Allah ta'ala yu'inuhuma. Ai kaga abun so ne a ce an tura ka sulhu, ka yi sa'a sulhun ya sulhu. Kusan ka ma fi su wa'inda aka sulhun jin daɗi. Tunda za ka ji ranka ta yi daɗi, kana godiya ga Allah yadda aka samu wannan abu ya ta hannunka. To in dai akwai wannan alheri a cikin zukata, Allah zai taimake su ala muhimmatihima. Wa yubarik, kuma Allah zai sa albarka fi mas'ahuma, game da zirga-zirgarsu, wa yukalliluhu bin najahi. Zai ainihin bi shi da nasara. Zai bi ya bibi duk abin da ya gudana da nasara. Min al-takalili, ƙawata shi Jawahirul ikilili. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha kana aliman khabira. Shi Allah ba zakara ta'lilan, wannan ya kawo dalilin hakan lima wa'ada bihi ta'ala, saboda alƙawarin da Allah ya musu min at-tawfiqi bainal hakamaini. Tunda Allah ya iya lamarin, ya iya tsarawa. Idh law lam yakun aliman, idan ba masani ba ne ba, khabiran, ma Arafa niyyatul hakamaini. Kaga ba zai san niyyar masu hukuncin nan guda biyu ba. Wa ma yajri fi sudurihima, da abubuwan da ke gudanawa a zukatan nasu, min iradatil islahi aw al ifsad. To wannan shine cikaton wani dogon tafiya yau aka ƙaraso hidayatul ayataini, abubuwan da ayoyin ke shiryatarwa, ko dai a ce shiryatarwar ayoyin nan guda biyu. Na ɗaya dai taqariru mabda'il qayyumiyyati lirrijali 'ala nisa'i wa bi khassati zawji ala zawjatihi. Wato aya na tabbatar mana da dokan tsayuwan mazaje akan mataye. Alƙayyumiyyatu tsayuwa. In an ce tsayuwa ba ka miƙe tsaye ka tsaya ba, a'a, ka tsaya musu akan duk abun da suke nema, abun da ke damun su, ka ga ka kawar da in cutuwa ne, ka tabbatar da shi in ci gaba ne, ainihin nasara ne. To ƙayyumiyyan mazaje alan nisa'i. Kai kaga ko mahaifiya kai ne ƙayyimun ɗinta, kai za ka tsaya mata. Labari ba ya tabbata ba ingantacce zamanin bayyanan dujal. Idan dujal ya zo sai mutum ya yi maza ya ɗaure ‘ya'yayensa, in ba haka ba in ya kira bin su za su bin dujal za su yi. Ya ɗaure matarsa, ya ɗaure me yake da suna ‘ya'yayensa, ya ɗaure maman shi. Don in ya zo ya kira zai bi su. Sai zai ce Allah ya kiyaye, ko shaiɗan ɗin ne, dujal ɗin ne ya yi shimfiɗa. Ya ce yanzu ga human right. Tun kafin dujal ɗin ya zo, an ce wa matan in kuna son tawaye wa iyayenku bismillah. Ga lauyoyi nan ku yi shari'a da su kyauta. Idan kuna son rikici da mazajenku ga lauyoyi kyauta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyinsu daga nan har zuwa ƙasa. To kaga to in dujal ya zo, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure masa gindi, yaushe za ka ɗaure ɗanka, ƴarka, yaushe za ka ɗaure matarka? Za su shigo su ƙwace ta. Yau ɗanka ma ka hana ƴarka kaza, sun zo sun sa ma ankwa sun haska ka a duniya, sun ce macuci, ka cutar da ka ci zarafin ƴarka, ya saɓa wa shari'a. Amma ta su ba ta musulunci ba, don ba sa cewa musulunci. Tun da dama ba musulunci suke karewa ba. To lalle to fa akwai rikici a cikin duniyar nan. Akwai rikici, akwai kwamacala. Ko wani ɓangare ne ban da wani ɓangare. Tunda akwai inda dujal bai iya shiga Madina.
Hadisi ya inganta. Dujal ba zai iya shiga Makka ba. To, amma fa zai zo ƙofar Madina ya kira. Kaga zai musu waya. Tunda in ya kira a kafofin watsa labarai. Kafofin watsa labarai har ƙarƙashin gado shiga suke. To daga nan za su rugo su fito. Wanda suka fito shi kenan. Ainihin ba a tare su ba, za su rugo su fito. Wanda ya ga za su fita ya farga zai tare su ya hana musu fita su bi dujal. To sai dai in gidan Makka da Madina ne kawai. Amma dai Makka ma yanzu kusan shimfiɗar dujal ɗin yana kusan shiga ko'ina. Sai dai ba za a fidda rai ba, akwai labari ingantacce Muhammadu ɗan Abdullahi na zuwa. Annabi ya ba da labari wanda ake ce masa Mahadi. Zai bayyana ta zuriyar Annabi, sai dai ta wajen ɓangaren Hassan ne. Hassan wanda ya taɓa sasanta tsakanin rundunoni guda biyu. Duniya ta haɗu, to akwai ana ba da annabi ya ba da labari akwai jikansa da zai bayyana lokacin da abubuwa suka damalmale. Kaga yanzu kan ai sun gama damalmalewa. In ma ba su ƙarasa ba suna kan damalmalewa. To fa zai zo ya gyara duniya. Zai taso daga inda yake, za a taru musulman duniya za su yi masa mubaya'a. Zai kafa gwamnati a duniya. Sannan bayan ya kafa gwamnati, za a zo a taru, zai rayu ma an faɗi tsawon rayuwarsa, zai rayu shekara 7 ana adalci. To daga nan abun da ke aukuwa zai auku. To sai dai saboda wannan magana abubuwa dai kam akwai turka-turka a wannan ƙasar. A duniya ba. Kaga an yanzu sun yi yunƙuri sun riƙe maƙogwaron duniya kanta. Za su yar. Ta tun da ai ko yanzu ai ana muskila su makaran kansu ba su ce ta riƙo ba ta riƙuwa. Tunda ana shiga su gina a wargaza su wargaza a wargaza nasu su yi jifa a yi jifa. Su fesa wa mutane ruwa su ma a fesa musu ruwa. Su nitsar da jirgi su ma a nitsar da nasu. Hana na tunda ana ce yanzu faɗa ya koma ruwa. Saman ba kanta sosai. Amma ƙasan nan kama kudu. To haka. To sai dai haka, to amma kam tabbas tsayuwa maza ne masu tsayuwa ga mata, ainihin ƙa'idan tsayuwa ga mazaje akan matayensu za su tsaya masu. Nan mata ne gaba ɗaya, ba sai mata ba ta aure. Ya, uwa, yayye, ƙanne. Wa bi khasati zawji, ballantana ma musamman miji ala zawjati. Wancan tsayuwa ne na gaba ɗaya. Saboda haka nan maza dole a tashi a miƙe, kada a waye gari a ce mutum yana zaune matarsa ke ci da shi, ai abu ya ɓaci. Kaga ku irin ku ba irin ku ne mabiya Annabi Muhammad. Mabiya Annabi Muhammadu mutum ba zai zauna a ɗaki ba matarsa ta je aiki ta kawo masa abinci.
Yawanci kuma haka yake.
To shi ne musibar. Da a wajen wa'incan ne. Akwai in kai kwana ka sake kwana ka tsallake jiha ka ƙara wata jiha, akwai wata ƙabila da na sani mijin baya aiki. Sai dai shan burkutu. In za a je gona a tafi masa da burkutu, in ya fara aiki kacar kacar kamar burgu ya dawo inuwa ya sha ya yi tatul, matan ta gama girki ta kai ta yi noma su taso su tafi gida. To kaga wannan ba irin wa'annan ne ba. A kullum ɗa namiji za ka ci da matarka, za ka ci da mamanka, za ka ci da yayyenka, ƙanwarka da yayyenka, kai za ka tashi ka tsaya musu. Ba ka zama ci ma zaune. Ba ka zama sai dai abin da suka kalato suka baka, ai an kunyata. Mai yasa har gado aka ce za a ba namiji biyu, mace a bata ɗaya? Saboda ita ba a aiki da kayanta. Ɗaya gashi nan nata na kwalliya ne. Ta yi kwalliya, ta kwalliyan ma in ta gagara sai an haɗa da nata kuɗin. Amma abinci kai ne.
In abu ya taso kai ne, in za a je da kuɗin ka za a, in za a yi wani ne da mene ɗin ka za a yi. Sannan kuma in za ka nemo wata irin ta ka sake biyan wasu kuɗin, ita kuwa kai za ka tsaya mata a kawo kuɗi a kawo mata. Na biyu, wujubu ikrami salihati wal ihsani ilayhinna. Kaga tambayan ma da kai. Da kun san za ku dawo da ni baya, ai sai ku ce ka amsa masa tambaya ba. Wajabcin karrama salihai. Lalle kana da mata, mata baiwa Allah, mata masu maka ɗa'a, to lalle ilalla ka kyautata masu, ka karrama su. Wal ihsanu ilayhinna. Ba wai za ka basa su yi abun da suka ga dama ba, a'a. Na uku, bayanu ilaji mushkilatu nushuzi zawjati. Cikakken bayanin matsalan tuburewan mata, ko a ce tawayen mata, ko a ce rashin ɗa'an mace, yadda za a magance rashin biyayyan mace. Wadhalika bi wa'aziha. Farko za a yi mata wa'azi, a karanta mata ayoyi, a kawo mata hadisai awwalan. In wannan abu ya biya buƙata, baka da bukatan hanyar gaba. In abu ya faskara babu yadda za a yi, aka yi charko-charko, to sai a ce yanzu ta kai martaban a yi amfani da hanya ta biyu. Kila a samu a shawo kanta. Shi ne ƙaurace mata. Hijranuha fil firashi. To ai kusan maza ne ciki a ɗakinta. Waya. Don ka ce ba za ka yi mata magana a waya ba, a nan za su yi ta habaici, kana ji mata na zagin ka. Ko ta tashi ta bar ma, kafin ka ƙaurace mata ma ta ƙaurace maka, ta tashi ta koma falo. Ta buɗe wayanta, tana ta rubutawa ana rubuto mata, ta rubuta a rubuto mata, ta rubuta a rubuto mata. Ba ma za ka ji me ake cewa ba. Kuma in ka ce babu waya a ce, to ya za a yi mutum ya rayu ba waya a yau? Ai waya ta zama farilla. Idan mace ba za ka sai mata waya ba, ce sako ta. Na ga baban da ya sakarwa yaro ɗan yaron ɗansa matarsa. Sai dai baffa ne. Sai ne masa da'a ce to in dai ba za ka sai mata waya ba, sake ta. Yace to shikenan baba, ka saka min aure kenan? Yace yi. Tun dai da ba za ka sai mata waya ka sake ta. Ba ka tashi a nan sai ka sake ta. Ya ko sake. Aka watse. Ga waya to ya za a yi, tana da waya za ku shirya. Ga abokai a ciki, ga ƙawaye a ciki, har da abokai maza. Hijranuha fil firashi saniyan. To wannan ƙauracewa an ce shi ne aka ce kada ya zama kada ya kai ilaji. Ƙauracewa da kai wuce wata ɗaya. Gaya. Saboda annabi wata ɗaya yayi. Mun karanta shi kuma a baya. Ya ƙaurace wata ɗaya amma fa duk duniya sai da ta ji, sai da ta girgiza. Duniyar musulunci. Idan aka gyara wannan an ci nasara, fa lillahi alhamdu, wa illa thumma bi darbiha thalithan. Sai mata duka. Ana uku. Dole a doke ta duka ba mai karya kashi ba, ba mai fasa jiki ba. Mutane da an ce duka sai ka ji ana kyamar kalmar ma. Saboda an riga an masu gazawul fikiri. An yaƙi ƙwaƙwalwansu. An ɓata dukan. An halattar da fasadi. An ɓata dukan. Tunda ana yaƙin ayyuka da ayyuka. To wanda kuwa a tarbiyya ta addinin musulunci akwai duka. Na farko annabi na cewa a umarci yara su yi sallah idan suka kai shekara 7.
Za a sanar da su, za a umarce su, za a sa su su yi alwala, za a sa su kai a shekara 7. Idan har ta wuce 7 suka kai 10 ba su kama sallah gadan gadan ba, to nan ya halatta a yi musu duka. Duka ba mai duka na tarbiyya har sai sun bar abin da suke ciki. Don yanzu malamai hatta kalmar duka ta fito ta ga mutum yana jin tsoron ma faɗin kalmar. Ya za ka ce a yi duka, ya za a ce ba za a yi duka ba? Mahaliccinsu ya ba wa manzo umarni ya gaya mana wannan hanya ce ta tarbiyya. Muna da hanyoyin tarbiyya, mu musulmai ne. Bidarbiha salisan. To nan kaga ba mun samu cikakken bayani akan wannan, ya yi mana ishara abin da ba mu gane ba mu koma sai akwai nahawu. Annushuzu mun riga mun san shi, amma ƙarin bayani shine al-isyanu, saɓawa. Ka ce eh, ka ce a'a. To ya za a iya kira yayi a wancan da zan je anguwa in shiga in yi ta'aziyya kaza, in ce a'a kada ki je. To ai kaga ya zama dole. To ai kaga abun fa babu kaza, kullum fa tana yana tare da kai, kullum maganan ka yake, kullum yanzu ai musu mutuwa ka ce ba ai na je janaza. Ko na je janaza, na je janaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Abincin da suke ci ma yanzu ni na ba su abincin da suke ci. To ai duk da haka ya kamata a ce kaza. Kai mai isa sai abin da kake so za a yi, abin da ba ka so ba za a yi ba. To daga nan abu sai kaga kalmomi na daɗa zafi, na daɗa zafi. Wannan ake ce masa nushuzu. A zo a yi fate-fate, a lokaci ya ƙare sai wata iya. A'a, a yi mana tuwo lokaci kaza, da zarar lokaci kaza ka ce a'a to kullum tuwo kullum tuwo an gaji, a canza a sabunta. Wannan fa shine me nushuzu, nushuzu. Tana ga wancan ya zama ruwan dare har ma ba a san ma wancan shine nushuzu ba. Za ka yi gini ma ta zo ta ce ba haka ya kamata a yi kaza. Za a gyara wuta ga yadda za a gyara wuta, ta ce a'a ga yadda za a yi, ce to ba za a yi ba gaba ɗaya. Nushuzu. Kana kawo ma'aikaci in dai za ka tashi daga wurin za ta je ta same shi ta yi masa kuskus. Wacce ta goge a makirci maza maza sai ta yi abinci ta ajiye ta, kana fita ta miƙa masa, sannu ma'aikaci Allah ya saka da alheri. An jima sai ta leko, kaga ga kaza ga kaza ɗin nan ya kamata kaza kaza ɗin nan ya kamata kaza kaza ɗin nan ya kamata kaza. Gaba ɗaya tsarin da ka tsara sai ta canza shi duka. Sai ka ga ma'aikaci ya zace maka Alhaji ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Ce ah kun sasanta ko? Sai dai je kana yi ka ne kai. Ma shi ma ga ai a ka'ida wannan ba zai yi kyau ba sai an yi kaza, ai kaga a ka'idan kaza sai an yi kaza, kaga ai a lokacin kaza sai an yi gaskiya. Tana gefe tana ce gaya masa gaskiya. Nan kuwa tsarin ta ne ainihin je ya ɗauko, tunda an riga an kyautata masa kaga dole sai ai ba abin da ya dame ta da kashe kuɗin, kana da kuɗin ba ka da kuɗin yaya za a yi kawai ba ka je ce to dole ai babu yadda ba ma zai yiwu ba in ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Kuma dai sai Allah ya kiyaye. Ya yi mutane su suna zaune da matansu lafiya. Wasu ne daga ciki haka ta same su. To haka. Wannan shine isyan. Ma'khudhun minan nashazi wa huwa martafa min al-ardi. Shine abun da ya tudu daga ƙasa. Wa yuqalu nashaza ar-rajulu yanshizu idza kana qa'idan fa nahada. Idan yana zaune ya tashi, kaga nashaza ya yi yunƙuri. Qa'iban. Wa minhu qawluhu ta'ala wa idza qila inshuzu fanshuzu. Idan an ce ku miƙe, sai ku miƙe.
Idan misalin wurin ya cika, ya cika, sai ce ku miƙe gaba ɗaya. Kuna miƙewa, to ku zauna, kowa zai samu wuri a wuri. Haka an ce fanshiru in shiru, idza ila shiru fanshiru. Muna da wadataccen inda a shekarar ne ai da ka gane idza ila shiru fanshiru. Lokacin ga ruwa ya zo, masallaci ya yi makil. Sai dai mutum ya tura littafinsa sai a je min littafi na a cikin masallaci. To a lokacin da za a ce to ku ɗan tattashi mana. Ana tashi maka aka tsaya yi ko na waje ku shigo ciki. To ai maneji a zauna, sai ga an zauna tun ana wash wash sai ga abin ya miƙe. Ba ka gani a mota zai ce bari ta tashi, kowa zai samu wurin zama. Kafin a jima tun ana wayo ni ku ni ka ba domin ni mai ne da kanka in ta yi gaba ta dawo baya sai ka samu wurin zama. Me ya isa? Faɗi take da ɗai. Da can ai taurin kai ne yasa ba za a yadda ba lokacin da kai ka baki inda ka zauna ina ba wanda ya sa. A wurin ya cika. Matsa to ya za a yi? Sai dai ya tashi ce bari ta tashi za a samu wuri. To kilan shiru fan shiru. Qa'idan an fana hada qa'idan. Wa minhu qawluhu shine can wa idza qilan shuzu fan shuzu. Ay irtafi'u wa qumu fa nushuzul mar'ati tarafu'uha, girman kanta an ta'ati sauƙi daga biyayya ga miji. Idan yayi magana sai ta yi gyara. To wancan kenan, sai mu koma lamba ainihin na huɗu. La yahillu ikhtilaqul asbabi wa ijadu mubarrirati li adiyati al-mar'ati bi darbin wa bi ghairihi. Bai halatta ikhtilaqul kirkiran dalili baya halatta wa ijadu mubarriratin da samar da dalilin da zai sa an li adiyatil mar'ati a cutar da mace. Kai miji da aka ce maka kar ka je ka kirkiro wani abu, Allah ya fi ka kuma Allah na gani. Bidarbin na yin duka wa bigairihi. Na biyar, mashru'iyyatul tahkimi fi shiqaqi bayna zawjayn. Halaccin at-tahkim ma'ana naɗa masu yin hukunci a yin cikin saɓani a tsakanin ma'aura guda biyu wa bayani zalika da kuma yadda za a yi ɗin an yi cikakken bayani. Na'am.
Wannan kamar nan.
Haka bai ne.
Zai iya yiwuwa ni wani ya wakilta ni. Shi wancan bai san shi ba da za mu iya ce mai mu zauna mu ba kan mu darasin cewa Allah gaskiya.
Eh, in aka wakilto kun ba?
Shi da zai zo da can.
Eh, wancan wanda zai yi.
Kar ya zama kila karewar wani kare wanda zai ƙoƙarin ya zama ina da tsari kamar yadda aka ce.
Eh.
Za mu iya ba kan mu darasi.
Za ku ba iya ba wa kanku shawara, to wannan aiki gashi gashi ni ne, to me za ka ce a kai gaba ɗaya? Ka faɗi shi ma ya faɗi, ku fahimtar da junanku. Eh. To in dai an faɗakar da juna zai ba da fa'ida, sai dai ba dole ba faɗakarwa ta yi aiki ba. Tunda kowa zai zo yana ji da kansa, mai taƙawa ku dama can yana ta taƙawarsa. Shi ne aka ce in sun tashi zaɓowa kowanne su zaɓo mai sani, mai basira ko menene ma adali, alimin, eh bas aliman kenan basira. Da aka ce a zaɓo masu irin wa'annan siffofi. Ne kuma.
Malam, kamar yadda aka yi magana kan ɓangarori guda uku na
A ɓangarorin su guda biyu ne.
Guda uku aka yi wanda ya halatta su wakilta.
Wato ai wannan mazaje ne ba haka mai ne.
Ko su ɗaki.
Mazaje ne aka bisa miji ne da mata. Aka ce waliyansu suna waliyai na iya turawa? A'a, mataye na naɗawa su tura waliyai, matan ta turo mai tsaya mata haka mai mata hukunci. Shi ne. Sai alƙali da kyau.
Sai alƙali shi ne kawai. Ban gane na ake farawa. A'a, duk wanda ya fara ya danganta ne. Yawwa, ka tashe shi daga bacci. Kai, amma ba ina da su da na baka. Kai, wannan ba matsala ba fara ce, wannan tambayar ba ta da ma'ana. Kawai abin da za ka hanga, ka hango waye zai iya yi yanzu, ba yadda za a yi. Shi ne za ka hango. Na'am. Yanzu abin da muke kai tun da fudulu ne mafi yawancin tambayar da take zuwa. Yaya me ake gani ma shiga? Kabari ko? To na yi ma na goyi bayan kabari. Aiki ne sosai domin wannan kusan ayoyin na fiƙihu ne. Shi kuma fiƙihu dama tarbiyyar da ke kwasa. Allah ya nuna. Na'am. Sama da wani aya wani khiftum shiqaqa bainihima. Sama ko ƙasa. Na'am. Eh? Wal qawlu ba gana fa bata fita min ba kalma. To biman tawaqqatu fa ba aso menene khawfu na abuna da mura wani ban ga ba ma kuma na ga ɗan khiftum ko wal khawfu huna bi ma'ana at-tawaqqu sa al aqidatu ko bima zahara min alamati. Idan kana ganin akwai alama za a yi faɗa, za ka ga alamomi. Wannan ana gatso gatso a tsakani. Ko wani abu wanda shi to wa'annan idan muka tafi muka bar su ma faɗa za su yi da juna. Kaga khiftum kenan. Shine tawaqqa'tu. Kaman hasashe ne tafarrastu. Kuka yi firasa kuka gano ce wannan abu za a bar baya da kura. Saboda kana sai a gyara. Eh? Walaha. Eh, mene walaha min dalailin. To nan zaka ce fa yu'ai wannan in jawabin wancan din kaga jawabin shine fa yu'alajul mawqif, sai a gyara wuri, sai a tsaya a kakkaɓe ƙurar. Kabala at-ta'azzumi, kafin abin ya kaure, at-ta'azzum shadidu, kafin yi mummunan damalmalewa. Ka san in aka ce ƙaramin faɗa in aka raba shi ya fi sauƙi da aka yi ya je tsanani sai ka yana neman shafi yayi ma. To haka. Na'am. To. Eh? Na'am. A'a, i tambaye ta tambaye shi. Wajibinsa ne yana ciki ci da sha da kuɗin kwana ta je ta tambayi ‘yan uwan. Shi ne ai ta tambayi ‘yan uwan. Ai ba aikinta ne ba kwalliya. Ba aikinta ne ba sai ta ce wa mijin ya kawo mata akwai kayan kwalliya, kuma an nemi mutum kayan kwalliya kada ya fushi. Lallai ne ya ɗauka ya ba ta kayan kwalliya. Ai ma za ka ga yana da wahala su tambayi kayan kwalliya. Sai dai su tambayi abin da shafi kayan ƙyale-ƙyalen da ba zama wajibi ba. Amma kwalliya zaman kanta take, kayan lalle, kayan gyara kai, gyara gashi, gyaran menene, wannan wajibi ne ga miji yayi. A to in babu wanda sai raba aure. Eh, za ta zauna haka? Ai me kuka ɗauki kwalliyan? Domin in babu ma ƙarshen ta ga inda zai koma. Zai koma wasu ne a waje. Wannan ina daga cikin abubuwan da suka zama laluri, kayan kwalliya. Illa za a ce ba na ƙarya ba, yi daidai gwargwado. Kowa gwargwadon irin samunsa, amma kayan da za a gyara gashi, a shafa mai, a yi menene, Ko alƙali a kotu in aka tashi an ce zai yanka, sai ya haɗa da kayan kwalliya. Dole sai ya yanka kayan kwalliya, ce in shi zai yanka kaza ɗin. Shi ke an ce to akwai kayan kwalliya kaza, mai za a yi abin na kaza, wane ne turare kaza, wane ne kaza. Kayan kwalliya dole laluri ne a yi. Daidai samun shi, daidai samun shi, daidai samun shi. Kana shugaba a wuri kaza, yi kai naka sai abin da hali yi. Za a yi maka kwalliya irin na shugabanni. Eh, to, saboda haka na dole ne za a yi maka irin na kaza. In zahidi ne kai za ka yi irin na zuhudu, amma ba za a hana kwalle ba. Ka gani ba yayin da Abu Dar Salman Farisi je gidan abokinsa, ya tadda matarsa watsa watsa. Yace me haka? Hijabi wani wurin ya ƙone, wani wurin ya yi kaza. Ya ce, dan uwanka ba ruwan shi da duniya. Shi mai gudun duniya ne. Ba irin ka ba dan duniya kenan. Ake ce to bari zai dawo. Yace to ba zai yiwu ba. Dole ne ki yi kaza, dole ne ki yi kaza, dole ne ki yi kaza. Saboda haka nan ya dawo ya haushi da faɗa. Dare ya rage masa ya ce kaza, wane ne abun nan ɗinsa? Ya kawo shi ƙara wurin annabi. Tun da annabi ne sarka bota kaza. Annabi ce ya gaya ma gaskiya. Ai kwalliyan nan yadda ka ɗauke ta, ita yanzu ba ku ganin irin musifan da wasu suka shiga ciki. Ai rashin da yadda 'yan duniya ke sha'awar duniyanci. Suka zo suka make mana samari, suka make mana 'yan mata, inda a ce matanmu da menene ɗinmu suna irin wannan kwalliyan, yaushe mutum zai ga wata can yadda ƙungiya. Har ya waye gari yana kashe mata kuɗi a can. In bai kashe wa matarsa kuɗi ba, ƙarshen ta ga yana kashe wa wata can kuɗi a banza. Yadda za a yi bajet ɗin abinci haka za a yi bajet ɗin wancan. Daidai ruwa daidai gari. To haka. Kuma za a yi tambaya kamar yadda za a nemi abinci bi usulubin, to za a nemi kayan kwalliya ma bi usulubin.
Idan ta ɗan ɗauke ba sai ta tambaya ba, amma tana ɗan saya ta wani hali ne.
A wannan kuma ai abu ne daban, hatta abincin ma ta ga dama ta yi kaza, je na noma bayan ɗaki na samu buhun masara kaza, kaga wannan sai a haɗa. Mu ce eh to masha Allah, Allah saka da alheri. Wannan ai ba matsala. Ba matsala, ba za a ce ba an ce ne haramun ne ta yi kwata-kwata ba, a'a, hakki ne dai namiji. Ba hatta za ta bi shi ba shi. In an yi, ai ba komai yake ba shi ba. Dan dai ta zo ta ɗan sulka ta ana so a daɗaɗa masa. Sai dai ka ga in yi mutum ya fuskanci bara take wa. To, amma dai lalle ne mutum yi. Lalle ne wannan. Tunda dai daga manufan auren biyan bukatan kowa. Dole ne ta biya masa bukatunsa. Me isa yanzu kake ganin in za ta fita a kwalliya na waje ne, na zuwa anguwa ne, na zuwa buki ne? To ko saboda ba mutum ne yi ba shi yasa. In za ta ga likita, to sai ta ƙure. In za ta je za a yi buki sai ta ƙure. Amma tana zaune a gida, ta zauna wujiga wujiga. Kaga hannun nan fari fat. Har da sai da aka ma aka karanta kawa'ira. Ina jin kawa'ira ne wanda baban kamar kusa kusa zautuwa. Malam ina magana akan ina tambaya kan lalle ce kai baba ka wuro. Ko menene ya faru ne wajen da aka wuce wajibi ko mace ma take karatu. Wajibi ne ta yi kwalliya. To kaga da kuɗin wa za ta yi? Dole da kuɗin miji. Wajibi ne mace a ganta tsab tsab fes fes, wanda idan ka kalle ta za ta faranta mare, idan ka sa ta za ta yi maka biyayya. To yaushe za ka zauna kana kallon wata a waje? Ko ɓata ma rai aka yi gida kake so ka dawo ka ɗan kwanta ka huta. Saboda ba za a ɓata maka ba, in can an ɓata ma nan ana ta abun nan ɗin karan kai daɗe. Allah sarki ba. To dai yanzu ba ƙwaya muke ba malamin ba ta Bahaushe mu ba Hausa ne ba. A yanzu muna son mu canza wannan abu mu samu alaƙa mai kyau tsakanin mu. Yawwa. In ma ba su ba to su bar ƴaƴansu su yi.
Saboda haka nan samari a je a kyautata wa mata. Kada ainihin abun nan ɗin ta mutu za ka saya mata kayan kwalliya, abu yadda za ka yi mata sai mata abinci, za ka saya mata kayan kwalliya, ita kuma ta bi ka. Abin da kace, maganar da kace ita ce magana, abin da kake so shine magana. Abincin da kake sha'awa shi za ta ko ba ta so za ta sa wa kanta kwaɗayinsa son shi. Abin da ka kalla kace yana da kyau, to a wurinta mai kyau ne. Abin da ka kalla kace baƙi ne, ko da dai kada a haɗa da ƙarya a ciki ko naje baƙi irin ne, amma duk abin da kace ba ka so, to ba ta son shi. To amin. To wannan dai kam haka. Tunda dai gashi nan yanzu ga matan zaune ga mu zaune. Ya bar tone-tonen duk abin da ya gabata. To wane ka ji karatun da aka yi, ka ji kaza da aka yi, ake ma kin ji, kin ji. Ba mamaki mutum ga wannan ya fuskanci karatun, in shi na ciki sai ya ƙi zuwa ranar da za a yi karatun da ya shafi, tunda an iya karantawa. In an karanta an karanta sai kai nan mu ne a ciki. To dole kowa nashi in ya zo a gwangwaje, ko ba ka yi dole a gwangwaje shi a fito da shi fili. Me yasa ka gani Umar dan Abdul Aziz lokacin da zai shiga aiki aka naɗa shi, sai kira mata ce to wance yanzu ban da lokaci. Mun san ƙa'idan aure, mun san ƙa'idan kaza, mun san ƙa'ida kaza, kashi sun ɗora min aiki. A yanzu tsakani da Allah ban da lokacin ki. Ƙasa ta lalace, ni kuma na sha alwashin sai na gyara ta. To yaushe zan gama da rigingimu har ki gani? Yanzu na bar da lokacin ki. Abin da za ki ga ke yar gata ce. Babanta halifa ne, wanta halifa ne, ya mutu. To yanzu ga mijinta an ba shi halifa. Kaga ta ko'ina yar gata ce. Ya ce to gaskiya ba zan iya bin abin da ake yi a gidajen halifofin nan ba. Don haka nan ga takarda, zan baki takarda sai ki zaɓi ɗaya. Maimakon an naɗa shi a yi bukin walima, duniya ta samu ƙarshen ta gidan halifa sai kuka. Ta sunkuya ta haɗa kai da gwiwa tana hawaye. Bayi suka ga uwar gidansu na kuka, su ma suka fashe da kuka. Shi ba matsala ba dai ba. An ya so ke haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Ta koma ta yi kuka, ta yi kuka. A ƙarshe ta ce ni ma haka. Ni ma na sallama duniyan yanzu. Je a yi aiki. Ina son ka ka zama mijina a duniya, mijina a lahira. To haka suka nausa. Maganganu dai sun gudana nan ba wurin faɗin su ne ba. Sai a tarihinsa za ka iya ganin su. Haka wannan ma da ya tashi aiki yana so ya sa'a wannan ka'idan don ya ga aiki a kwance. Harkoki sun jagwalgwale, lamurra sun dabe. To gaskiya yanzu na riga na yi alwashi, an ɗora min nauyi na ɗauka, ina son zan yi aiki. Yanzu ke babu lokacinki, maimakon a cutar da ke, to bari a sake ki ki tafi gida, sannan za a yi miki taimakon da duk ake wa ɗan adam. Ga taimako ko da a can ma abu ya ɓaci in akwai kawo. Amma yanzu ga kaza ga kaza, kuɗin aure da aka bayar ba a karɓan komai, shi ya ce baya so. To haka. Dan mutum ba zai faro abin ɗin da kansa bai fuskanci cikin irin waɗannan haɗarori ya shiga ciki ba tare da gaya masa. Sai gashi gashi gashi. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم المرسلين. الحمد لله رب العالمين.